Ruguzawa ta dindindin in ba Allah ne ya tsare mu ba shine amfani da mata. Amfani da mata ko ina, a fagen siyasa, a fagen ilimi, a fagen talla, kasuwanci, a fagen ko ina amfani da mata. Ka dubi 'yan draman nan yanzu yadda ake yaudarar su. Shekarun baya suna cewa wayar da mutane kai suke yi, yanzu su da kansu sun tabbatar da su kansu 'yan iska ne, don ba wadda za ta zo ta ce ta zo wayar da kai saboda irin iskancin da suke yi. Bayan shekaru kuma fa sai a jefar da ita gefe guda saboda ta tsufa, don ba ita ce 'yar autan mata ba, wata ta taso, yanzu kuma ita ce ake yaudara. Ina daraktan fim, ina producer? Da kin yi sallama sai a ce a ki shigo mana ke, a'a ya za ki sai kin yi sallama nan ki shigo mana. Yanzu bayan shekara 8 an gama da ke, shikenan wasu sun taso. Sai a zo da Allah hajiya kin matsa mana muna cikin aiki. A Alhaji baka gane ni ba, ni ce wancan fa. Ice eh to kina ganin ana aiki, kin san aikin nan ba baki sani ba, ki fita ki jira a can muna zuwa. Da Allah, da Allah yi wa yaran nan magana su shigo. Haka yake faruwa. A lokacin za ta ce za ta yi nadama, a lokacin za ta yi nadama. Wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su saboda zafin kai. Tun da take ba ta taɓa auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure ta auri Kirista, suka ɓata, ya kwashe 'ya'yan ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanwa. Ta sake auren wani shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Don ma ta sake zuba mu wannan 'ya'ya. Shine ta zo tana damuwa yanzu wai ta yi nadama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taɓa auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taɓa haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta? Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta. Shi ta zo neman shawara da tattauna yaya kaza kaza. But abin da yake da ciwo shine a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce duk haɗarin da ake hange. Rayuwa kamar ƙwaro ne jama'a da yake akan ƙwarya, da ya ga ka gan shi sai ɗauka da gudu sai nan gefen ƙwaryar, da ka juya tafa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce kar ku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani. Waye ya ce kar ka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare nasu. To ya za a yi da kai? Sai a barka. Shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka. Shikenan ya bugo ta, shikenan. Wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan, wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce hajiya e za ki yadda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama? Sai ta ce a darakta e ni in kuma ce a to ai hajiya yanzu ki duba yan shekara 16 shida, ke shekara ki 30, kuma in muka sa ki a ke ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba. Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali. Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne, Kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina kwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne. Bayan lokaci baki da amfani. Kowa ya san Dr. Chima Chikwe, wannan tsohuwar ministan man fetur ta zamanin Suwana da Suwane, ana ta bata ministerial appointment saboda ga ta 'yar boko, ga ta doguwa, ga ta fara, ga dogon hanci, ga shi ta iya turanci, in ta sa tabarau kyau ta ƙara fitowa, abubuwa komi nata goma da goma. Bayan lokaci shikenan, an taho, an taho, an taho, an taho, shikenan ta tsufa. Me take nema a bata? Magajiya take neman a bata a cikin jam'iyyar PDP. Magajiya shine shugabar mata, women leader. Aka ce a ina, saboda yanzu hanci ya karkace, majina tana zuba, zani take daura, an ta daura sai duwawun ya sukuce, ya yi balance, ba abin da ake so a jikinta. Shikenan, shikenan. Ku dubi Dora, Dora Akunyili, an yi amfani da ita, an biya buƙata kaza, an biya buƙata kaza. Ta rasa me za ta yi, takarar ma za ta yi ko women leader din, lecturing za ta koma ko yaya, duk abin da za ta yi sun rikita ta haka. Don haka ke ma ki a hankali da kike zuwa club ko kike zuwa kaza, kuna zama ana tattaunawa, ana shewa, ana kaza, wannan nonon naki ne ake kallo yana tsaye. Duk ran da ya rissina to za a wartake ki. Wannan kazan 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 naki ne. Daga lokacin da duk waɗannan abubuwan suka saki, to wasu sun taso.
Shedan ya faɗi, ya rantse a gaban Allah, ya ce Allah na rantse da buwayarka, wallahi ba zan rabu da su ba, inji Iblis, ba zai rabu da mu ba, yana batar da mu, mu bayan Allah kenan, matsawar ranmu na cikin jikinmu, ma'ana matuƙar muna raye, har numfashinka na ƙarshe shedan ba zai barka ba. Sai ya komin kasancewa kasalihi mai nagarta, to baya saranda har ran da mutum zai mutu, numfashin ƙarshe sai shedan ya ƙoƙari ya fitar da shi a wannan lokacin, wanda shi kuma ya fi hatsari wannan lokacin. Sai Allah ya ce to ni kuma na yi alƙawarin matuƙar suna mun laifi, suna neman gafara na, ni kuma zan gafarta musu. Saboda haka shedan yana da hanyoyi masu tarin yawa da ya shimfiɗa su don ya ga cewa yana son ya halakar da ainihin wato banu Adama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa shedan yakan zauna wa ɗan adam a hanyoyinsa gaba ɗaya. Na farko zai zauna a hanyar musulunci, musamman a lokacin da annabi yake da'awa ake shiga musulunci, sai ya ce yanzu zaka musulunta, sai ya gaya wa shi wannan ya ce zaka musulunta ka bar addinin ka na da kuma addinin iyayenka da iyayen iyayenka. To idan mutum ya fi ƙarfin shedan a wannan ya musulunta, to sai kuma ya zo ɓangaren hijira. A lokacin da ake hijira zuwa Madina, sai ya ce yanzu ka yi hijira ka bar garinka da ka saba inda aka haife ka mahaifarka, ka koma garin da zaka zama bako ko bi da ƙyar sauransu, ka fara sabuwar rayuwa, ta ina ma zaka fara? Sai ya ce wa mutum tashwishi irin wannan. To sahabbai suka saba masa, sai koma kuma ɓangaren jihadi. Yanzu za an shar'anta jihadi, za a fita jihadi. Sai ya ce yanzu ka fita jihadi, ka je a kashe ka a banza ka mutu, matarka a aure ta, dukiyarka a gaje ta. Idan ya saba masa, to yanzu wannan ya tsira. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwa, ya fi ƙarfin shaidan a waɗannan abubuwan, manzon Allah ce to hakki ne akan Allah ya shigar da shi aljanna. Sahabbai sun rabata da wannan ƙwarai da gaske. Sai ce kuma duk wanda ko da a halin wannan gwagwarmaya da faɗi tashi da suke da Iblis, sai ainihin ya mutu a cikin ruwa, ma'ana ruwa ya cinye shi, to shi ma zai shiga aljanna. Ko kuma dabbarsa ta ainihin taka shi ya mutu, shi ma zai shiga aljanna. Bayan Allah, farkon mafi girman abin da Iblis kan yi wa mutum na ɗana tarko da kuma ya ga ya kama shi a cikin wannan tarko, shine ya ga cewa mutum ya kafirce ko kuma ya yi shirka. Ko da musulmin ne, sai ya tabbatar da cewa yana yin shirka don ya tabbatar da cewa Ai in kana musulunci kuma ga shirka a gefe guda, ai ka raba musulunci da shirkanka kenan, ma'ana ka tuɓe daga musulunci daga cikinka kenan. To shirka da kafirci shine abu na farko. Idan mutum ya fi ƙarfin shedan a wannan, alhamdulillah, mun gode wa Allah a bisa wannan. Duk mu nan musulmai ne, kuma Allah da ba ma shirka wa Allah. To kuma sai ya dawo ɓangaren bid'a. Sai a wurin ibadar kuma sai ya ce to kar ka yadda manzon Allah ya zo da shi, ka dan ƙara naka mana, ka dan kirkiro da wasu ainihin abubuwa na bauta, kai ma ka dinga bauta wa Allah, za ka samu lada. Sai shaidan ya shar'anta maka wata ibada da ma anzalallahu biha min sultan, laysa min Allah wala min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga mutum na ta bid'a, amilatun nasiba, yana ta wahala, alhali kuma ina aikin banza yake, ba zai samu lada ba. Saboda haka bid'a shine abu na biyu da shaidan yake so. In dai bai samu na farko ba, shirka da ko kafirci, to bid'a shine na biyu. Idan ka fi ƙarfin shaidan baka bid'a, to sai ya zo maka ta ɓangaren kaba'irud dhunub, manya-manyan zunubai, shan giya, caca, ƙarya, zina, kha'inci, sata, da duk wani laifi da ka sani kabira ce. To shedan ya wato gara wannan laifin, gara shi akan bid'ar da zaka yi. Saboda shi mai aka ta laifi, mai yin laifi, ya sha giya ko ya yi zina ko abadan, ya san laifi yake yi wa Allah. Amma dan bid'a fa tsammani yake za a bashi lada akan wannan ibadar da yake jira ma yake kawai ya mutu shi shiga aljanna saboda ya tara lada. To shedan abu na uku shine ainihin kaba'irud dhunub. Idan man su kuma da nau'o'insu gaba ɗaya, in ka wuce ka tsallake wannan tarkon na shedan, to sai kuma ya koma ya jarrabe ka da saga'irud dhunub, ƙananan laifukan da kake renawa, dan kallace kallace haka, da ƴan ɗauke ɗauke da ba su kai ga a matsayin a yanke mutum hannu ba, da dai wasu ƙananan laifuffuka da ake ɗaukar su ba komai ba, har ma ana iya su a fili a gaban mutane ma, alhali kowa ya san laifi ne. To shi sai a je wannan matakin. Idan mutum ya wuce wannan, to sai shaidan ya ce to sai ya shagaltar da kai da halal. Eh, halal ne, amma kuma sai ka shagaltu da wannan halal din ta yadda za ka fifita halal din akan wani abu na wajibi ma. Sai mutum ya ɓata lokaci a halal, ga abubuwa da suka fi wannan zama halal din ko suka zama wajibi a kansa, amma ba zai yi su ba. To in ya tsallake wannan, to sai ya zo kuma ga abubuwa biyu dukansu masu kyau ne, ba ma halal ba ne, dukansu ayyukan ibada ne, amma wannan yafi wannan. To sai ya sa ka yi mafi karantan lada wanda bai kai wancan din ba. Misali, an zo ana kiran sallah, abin da ya kamaci ka kai shine ka maimaita abin da ladan ke faɗa ko? To kai kuma kana karatun alqur'ani, sai ce kai ci gaba da karatun qur'anin ka kawai, rabu da kiran sallar ladan ɗin nan, ai qur'ani littafin Allah ne, waye ce kuma ladan, me kuma ladan? Alhali a wannan lokacin ka bi ladan ka maimaita abin da yake faɗi shi yafi sama da karanta alqur'ani a wannan lokacin. In ka gama ka koma karatunka. To sai ya sa ka yi abin da yake ƙasa da wanda kuma shine mafi fifiko. Idan ka tsallake wannan, to yanzu fa ka fi ƙarfin shedan a abu a tarakunsa guda shida. To tarkonsa na bakwai na ƙarshe ba wanda yake tsira, shine sai ya haɗa gangam ko na sojojinsa a cikin mutane da aljanu su yaƙe ka. Kai fa ba ruwanka da su. Yanzu ko addini za ka yi, baka taka wa kowa ba, wai me yasa za ka yi addini? Sai mutane su tsangwame ka, a dinga jin haushinka, ana kyararka. To nan ne ƙarshen tarko na shedan wadda kowa ya bai tsira da wannan ba. Babu bakhalukin da ya tsira. In ka tsira a waɗancan shida gaba ɗaya, to a na bakwai ɗin nan dai ba za ka hana shedan yaƙe ka ba, ai ba za ka hana shedan ya ingiza mutanensa don su yaƙe ka ba. Kuma a cikin mutane da aljanu duk za a yi wannan. To amma duk da haka Allah yana tabbatar da masu imani da magana matabbaci. Bayan Allah, mu roki Allah daga sharrin shedan. Yasa kullum muke roƙon Allah ya tsare mu daga sharrinsa. In za mu karanta alqur'ani sai mun ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma ruwaya mafi abin nan shine a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Da ya shaitan sa wato sa ka girman kai, da sa kuma ka zamanto kana bibiyan waƙoƙi da fisge-fisgensa, to duk sai ka roki Allah tsare daga waɗannan. A lokacin da kake karanta alqur'ani ka nemi Allah tsare. Fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billah minash shaitanir rajim. Bayan Allah, ɓangaren jihadin nan, shedan yana hana mutane jihadi. Yanzu dai mu dai ba a jihadi a duniya, an hana mu yin jihadi.
Kuma ba Allah ne ya hana ba. To mu taimaka wa ƴan uwanmu ma da ake yaƙa, kuma shi ma yana nema ya gagara. Na samu ɗan uwa na magana game da Malam Rashid na magana game da ƴan uwanmu Falastinawa da ake yunwatar da su, ake kashe su da yunwa kawai. Wai a tura taimakon agaji, a tabbatar da agajin nan na abinci ya kai gare su ma yanzu a duniya ya gagari musulman duniya gaba ɗaya. Musulmai sama da biliyan 100, sama da biliyan 1 da miliyan 800, mun kai biliyan 2, amma waɗannan ƴan tsirarun wadda kwata-kwata Yahudawa a duniya ba su wuce miliyan 50 ba, amma sun gagare mu, sun fi ƙarfin mu. Ana ji ana ganin ƴan uwanmu suna mutuwa, amma wai ba za ka yi wasu tallafi ba. To la tansau ikhwanana fi Falastin walau bi da'awatin wahida, ko da addu'a ce, domin addu'ar ka guda ɗaya tana iya tasiri. Addu'a ɗaya aka yi a zamanin Annabi Nuh, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Saboda haka mu yi addu'a da tsarkin zuciya, Allah ta fito waɗannan ƴan uwan namu, Allah kuma ya karya, ya yi magani, ya ci ɗungumin waɗannan kafirai Yahudawansu da ainihin dukkan masu goya musu baya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana aminci da zaman lafiya a duk inda muke a duniya. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka addinin mu yadda ainihin saukar da shi. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama amara Allah subhanahu wa ta'ala.